To bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Mai tambaya ta farko dangane da wanda ya samu ciwon zuciya, ta yaya zai magance shi? Abin da yake da illa to ba a magance shi sai ta hanyar wurin. Wanda yake da ciwon zuciya baya magance shi sai ta hanyar a'malul qulub, ayyukan zuciya. Idan ciwon mutum na kafirci, imani shine maganinsa. Ka fahimta? Shi sa Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka ga wa kafirai ma inda za su bari, barin ka na farko ai shine daga zuciya. Abinda kake yi mummuna ka bari, yughfar lahum ma qad salaf. Idan kuma kana da imani amma imaninka yana da rauni, ka yi waɗansu abubuwa waɗanda suke jawo ƙeƙashewan zuciya da rashin nutsuwa a cikin addini, to shi kuma babban maganinsa shine yawan ambaton Allah. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Nutsuwar zuci tana samuwa ne da ambaton Allah. Nutsuwa tana samuwa da ambaton Allah. Ambaton Allah ba wai shine kawai zikirin Allah ka ce Allahu akbar, bismillah, la ilaha illallah kadai ba. Ambaton Allah ya fara daga sallah. Kula da sallah yana sa Allah ya gyara zuciyar mutum. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Watlu, na'am, utlu ma uhiya ilayka min wa aqimis inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullah akbar. Don haka ambaton Allah tana tafiya tare da sallah. Yin sallah, sallah irin ta muminai na qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Al-khushu' kuma mun ce daga zuciya take ai. Don haka kai sallah mai kyau yana sa zuciya ta gyaru. Sallah a cikin nutsuwa, sallar da za ta sa an taksha a qulubuhum ila dhikrillah. Mutum ya zama idan yana sallah yana ji a ransa kamar yana yin sallar ƙarshe ne, kamar mala'ika ya zo sai ce zan ɗauki ranka, sai ce to ai azahar ta yi, bari in yi sallah, sai ce to yi sallah in karɓe ka, sai zauna yana jira wace irin sallah za ka yi. Sai suka ce idan ka zo sallah ka yi irin wannan, inda hali ka yi sama da ita, saboda wannan kayi ne kamar kana ganin mala'ika. To kai kuma ka yi sallah irin ta ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah. Kana fahimta? To wannan shine babban hanyar da ake samu a magance cutar zuciya, wato imani da kuma ambaton Allah. Waɗannan abubuwan guda biyu kuma ba sa taɓa iya samuwa sai da ilimi da wayewa a addini. Jahilci yana daga cikin abin da ya fi komi kawo ƙeƙashewar zuciya da kuma wato rashin tabbatuwar zuciya akan abu ɗaya. Saboda asalin haƙiƙanin aikin zuciya in ka tattara shi gaba ɗaya, alaƙa tsakanin zuciya da ubangijinta shine asalin alkhashiya. Alkhashiya shine marhala ta ƙarshe da zaka iya kaiwa a babin takawa da nagarta da zai sa a ce wannan zuciyarsa ta gama gyaruwa. To shi ko alkhashiya haƙiƙaninsa da ilimi ake yi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Ka fahimta? Saboda haka imani mai kyau na gaskiya, ambaton Allah na gaskiya wanda yana farawa daga sallah sai kuma sauran ambaton Allah, to sai kuma abin da ya haɗiye su duka shine neman ilimi. A cikin neman ilimi akwai yawan karanta alƙur'ani. Karanta ƙur'ani tare da neman ilimin tadabburinsa. In kana karanta alƙur'ani kana tadabburinsa, kana ji da kai Allah yake magana, to na a yanzu imaninka zai riƙa harbawa sama. Fa amma alladhina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun wa yazdada alladhina amanu imanan. Saboda haka ƙarin imani yana samuwa ne gwargwadon karanta Alƙur'ani da tadabburi a cikinsa. Shi yasa ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan. Ka fahimta? Don haka in ka tara wannan duka, neman ilimi, musamman kuma ilimin Alƙur'ani da kuma karanta shi da tadabburinsa, sai kuma yin abin da suke ƙara imani, asbabu ziyadatul iman, sai kuma yawan ambaton Allah. Waɗannan su ne asalin mabuɗe da za su fi komi buɗe zuciyarka, zuciyarka ta ƙara gyaruwa kuma ta ƙara tashi daga marhalanta zuwa wata marhala. Allah ya tsarkake zukatanmu. Mai tambaya ta gaba dangane da maganar shin idan mutum ya samo haram sai ya ciyar da wani da haram, shin haram ɗin ya isa zuwa ga wanda aka ciyar da shi da shi, ko kuma haram ɗin ya tsaya akan wanda ya nemo haram? Ya danganta. Idan mutum ya nemo haram tare da gudunmawarka a cikin neman haram ɗin, kuma ya zo kuka ci haram ɗin, amma ba kai ka nemo ba, kai dai ka san yana nemowa kuma ka yi gudumawarka a cikin nemowar, to wannan kana ciki, kana ciki tsundum, kuma tare da kai da shi duka za a kama. Ka fahimta? Shi ne abin da ya gaskata hadisin Abu Huraira na Annabi sallallahu alaihi sallama na arrajulu yutilu safar ash'atha aghbar, yana ta addu'a amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a karɓi addu'arsa ba saboda mashrabuhu mene? Mashrabuhu haram, malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. An ci da shi da haram tare da gudumawarsa a cikin nemowan. Saboda in ka ce ba gudumawarsa a ciki kuma aka ci da shi, to ya za ka yi da la taziru waziratun wizra ukhra? Kana fahimta? Saboda haka la taziru waziratun wizra ukhra tana nufin idan mutum ya nemo haram sai ya ciyar da matarsa da haram, wannan ba ruwanta a ciki, saboda ba ita ta nemo ba, Allah kuma ba zai kama ka da laifin wani ba. Wannan tun shari'ar da har yanzu haka ne, tun zamanin Annabi Ibrahima. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra. Kuma yanzu a nan wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha. Har yanzu ma haka ne shari'ar take. Idan wani yayi laifi to Allah ba zai kama wani a ciki ba. Don haka wanda ya nemo haram ya ci da matarsa, haram din ya tsaya a kansa. Amma idan matarsa ta taimaka masa akan haram din, ko kuma ma har suka je tare da ita, suka shiga shago ana ɗaukan kwamfuta tare da ita, kaga wannan asalin wa guziya bil haram kenan. So wannan tare da ita za a raba. Amma wadda ita ba ruwanta sai je kawo haram ya bata ko ya ba wa ‘ya'yanta. Shi yasa zaka ji sahabbai matan sai suke ka ji tsoron Allah kar ka ci da mu da haram, saboda ta san in ita ba ruwanta tana masa nasiha ne shi, in ita ya je nemo haram ba ohonsa, ita ta yi bara'a. Amma ba za ta ce in ka nemo haram ni ba zan ci ba, a'a, wannan ita ba ruwanta. Kana fahimta ko? Haka kuma 'ya'yan mutum, idan mutum ya kawo haram ya ci da su da shi, Allah ba zai kama su ba. Saboda idan Allah zai kama mutum idan babansa ya ci da shi da haram saboda laifin uban, to amin babi aula idan baban mutum kafiri ne Allah ya kama shi, saboda ai kafirci ya fi muni sama da cin kuɗin haram. Amma Allah yana kama wani da laifi saboda babansa kafiri ne. Kana fahimta? Kafircin da zai yi a gidan, ai kai ma kana ciki ake kafircin, amma Allah ba zai kama ka ba, ba ruwanka. Ka fahimta? In ka ga babanka, in ka ga Allah ya kama mutum da kafircin babansa, sai idan ya canza shi, shi ya shiga cikin kafircin shi ma, fa abawahu yuhawwidani aw yunasiranihi. Amma idan bai kai ga haka ba, sai mutum ya tsaya a alal fitra, shi Allah ba zai kama shi ba. Saboda haka dai zance abin da ake nufi a nan shine, idan mutum Ya nemo kuɗin haram sai ya baka kyauta, ba ruwanka da haramcin kuɗin, kai ka tsarkake su kawai. Ba ruwan mutum ya baka kuɗi ka ce ta ina ka samu, ba ruwanka da wannan. Allah gafarta mala. Fakuluhu hani'an mari'a, ba ruwanka, kana gum. Haka kuma idan mace mijinta yana nemo haram, ita ma ba ruwanta. Haka idan babanku yana nemo haram, ba ruwanku. Abin da yake na haram a gare ka shine muharramul ain, shine wannan abun kana gani ɓarawo ne yanzu ya ƙwace sai ce gashi, wannan ba za ka karɓa, wannan muharramul ain ne. Amma muharramul asl wannan ba ruwanka. Kun gane? Ya ƙwace wannan wayan yanzu sai ka gani cewa ka san ba nasa ba ne kuma ya baka wannan, in ka karɓa kai ma ka taimaka akan sata ne. Amma kawai kun haɗu ya baka waya, shikenan ka karɓa abunka. Daga bayan ya kama cewa wayan sata ne, shikenan ka je wajen 'yan sanda ka yi bayani. Allah ya kyauta.
Bokanci fa malam.
Bokanci kamar ya?
Ya fito ƙuru-ƙuru cewa baban aikin shi kenan.
A inda ka gane wannan formulan kawai ka tsaya akan duk wanda ya ci kuɗin haram ya tsaya akan shi ne shi kaɗai. Idan ya isa wurin wani to kuɗin ya tsarkaku. Sai idan akwai naka taimakon a ciki, ko kuma idan ka san wannan muharramul ain ne. Ya yi bokanci yanzu aka biya shi daga ciki sai ya karɓa sai ya baka, wannan shine muharramul ain. Abinda malamai suke cewa shine duk haramcin mutum na dukiyarsa baya zama 100% haram. Kana fahimta? Baya zama 100% haram. Shi yasa idan mutum ya zo tuba yana cin riba, ai ba duka kuɗin ne ya zama haram ba. Fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Ai ba yanda za a ce duka kuɗin mutum gaba ɗaya haram ne. So in ya baka kai ya baka ta cikin halal ɗin ne. Ka fahimta? Amma in ka gano na haram ɗin ne wannan daban. Amma in ba a faɗa ba kuma baka gano cewa na haram ba, ka tsaya akan kai kuɗi halal ne kawai wanda aka baka. Ka fahimta? Saura mai abin da ya rage shine idan kana da alwara, to nan kuma kar ka karɓa, ba ruwanka. Alwara kuma marhala ce da take saman babin halal. Shine abin da Bahaushe yake cewa ana barin halal don kunya. Wannan kuma in matsayinka ya kai haka, wannan shine marhalan manya-manyan salihan bayin Allah. Amma ba za mu faɗi wannan mu ce dole ba, saboda ba wajibi ba ne. Amma in kaga zaka iya imaninka ya kai, sai ka san mai kuɗin halal kafin ka karɓi kyautarsa, wannan ya yi kyau. Al-Imamu Shafi'i da ya zo gidan Imamu Ahmad bakunci, yana zuwa, ɗaya daga cikin abin da aka lura a gidan shine yayi ta cin abinci, yayi ta cin abinci, aka kawo abinci ya cinye da yawa. Aka ce manyan malamai suna ci da yawa ne, ba an ce loma uku ba. To shine da safe da aka zo masa tambaya, ga ta malam, in dai ka yarda muna so mu tambaye ka wasu tambayoyi. Da farko mun ga ka kwana kana bacci baka yi qiyamul laili ba, kai kuma ana ta labari babban malam kaza kaza. Na biyu kuma mun ga kai ta cin abinci, malam kuma aga ya kwashi girki haka. Shine da ya zo faɗa sai ya ce abin da ya sa shine ya ce na daɗe ban ci abinci ba, na tara yunwa da yawa saboda ba na cin abinci sai gidan da na tabbatar halal ne. Ni kuma da na zo nan gidan na tabbatar halal zan ci, shi yasa zan tsaya in ci in koshi, na ci na gobe da jibi da gata ne. Wannan shine wara, ba a sa ka dole sai ka haka ba, amma in imanin ka ya kai sai ka gwada. Su mala Ali, Allah ya kyauta. To ku yi haƙuri haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.